Ka san komai ma'aiki, sirrin Allah da bayi, ba abin da aka rufe ma. Wannan maganar haka take.
Ya Almajidi sarki na mai dogaro da kansa, shi yake azurta bawa in ya ga dama ya hana sa, shi yake kashe duka halitta babu hukumar tuhumarsa, ya gagari ya biyayya shi ya sanar da sanin ma'aiki.
Ka san komai ma'aiki,
komai za ka iya na yarda da kai baka da tamka, to yanzu ka yo salati gun zaɓaɓɓen zaɓunanka, Muhammadu Mustapha wanda ba nabiyinsa duk ma'aika, shi bai taɓa kuskure ba komai ka faɗa daidai yake ma.
Babin da aka rufe ma.
A salatin alihi da sahabu ka sanya mun buwayi, duk mai sanya ga daidai abin da suka yi shine yake yi. Abubakari da Umar har Usmanu ta ku nake yi, da Ali muji ga Fadimu binti Nabi diyar ma'aiki.
Ka san komai ma'aiki.
Sufi dan sayyada hanyar ka ba zai yiwu in bari ba, Shehuna Ahmad Tijani takobin saran masu gaba, Shehu Barhama zo ka yi mini ka san ni din ban iya ba, Shehuna Muhammadu Gali gaisuwar akan ka tattike.
Ka san komai ma'aiki, sirrin Allah da bayi, ba abin da aka rufe ma. Wannan maganar haka take.
Ina gama gaisuwa ta zan nufi sarki mai mazaje, yunkurin ƙudurar ilahu duk sauri na gun kazanje, mai ƙarfin kece raini wanda ba a yi wa garaje, duk ƙarfin kafuri ba yin kuri a gaban ma'aiki.
Ka san komai ma'aiki.
Na yi sallama gurin manzon Allah abbar kayya, duk gigiwar mutum sai ka yi ma'aiki za a koya, ka iya tun kan a koyar kai a wajen wato ka koya, duk wanda ya karyata ka fushin Allah dama ya nema.
Babin da aka rufe ma.
Duk wanda ya jawa annabi ya yi abin kunya na gaske, domin kuwa rabbana shi ya san gunwa ya yi aiki. Tataccen masani shugaban Jibril da baya leke, gun tafiyarsa ko baya waike, wane shi ne ma'aiki.
Ka san komai ma'aiki.
Ka sani kuma ka sanar da abin da waɗansu ba su sani ba, kai ne kai sallah inda ba ƙibla Allah ya karɓa, ka faɗi gaba ka faɗi baya kai baka taɓa kuskure ba, duk abin da ka ce ma'aiki na tabbata yake.
Ka san komai ma'aiki, sirrin Allah da bayi, ba abin da aka rufe ma. Wannan maganar haka take.
Wannan maganar haka take, babu abin da aka rufe ma, in dai ka ce ayi ka halitta ba wani mai musama, da ka yadda kake so rabu ne bayan ka yake iya ma, komai kai sai ya ce kai mun daidai ya ma'aiki.
Ka san komai ma'aiki.
Baka da na sani ta koru wajen kaɗan suwai ba, kai ka sawa Ubangiji suna ba irin na gunkina ba, sirrin Allah da bayi kuma ba wanda baka sani ba, ka huce dukkan tunani ya shafi jinjina nake ma.
Babin da aka rufe ma.
Kai ka ce za a yi kiyama duk mai imani ya yarda, ka ce da akwai zaman kabari muminai masu kashe da, sannan da akwai hisabi wanda ya aiki za a bashi lada, mashahudu kamin sitira a ranar kan zamo maroki.
Ka san komai ma'aiki.
Kana cikin duniyar nan ka faɗi alamun tashinta, ka ce in lokaci yayi tabbas Allah zai naɗe ta, baka bar mu cikin duhu ba ka tona mana sirrikanta, duk abin da ka ce ma'aiki a cikin wannan halin muke.
Ka san komai ma'aiki, sirrin Allah da bayi, ba abin da aka rufe ma. Wannan maganar haka take.
Ka ce da za ya raina ubansa irin wannan ake yi, sannan mata ta raina miji kuma har da yawan barayi, za a zamto a shararai kowa ta duniya yake yi, ka yarda tsallake dukkan haɗarin ta ya ma'aiki.
Ka san komai ma'aiki.
Ka san gaba ya ma'aiki bare kuma baya da ka huce ta, tun kafin lahu ko kalmu bautar Allah ka iya ta, tun ba al'arshi kursi babu alamar kirkirar ta, tun ba aljanna babu alamar ƙera wutar jahannama.
Babin da aka rufe ma.
Dukuncin rabbana bayan sai zama baka sani ba, komai ka faɗa faɗin rabba ai ba a yi ma musu ba, to ashe in haka ne ai ba a raba ma rahin sani ba, dukkan wata hasada na faɗa ka san komai ma'aiki.
Ka san komai ma'aiki.
Shugaba na mala'iku Jibrila agun kai karatu.
Sannu zubin Rabbana, ka wuce a ce sai kai rubutu. Ma'aikin Rabbana, dole ka bambanta da duk halittu. Ko kyan zubin halitta ai ba wanda ya kai ma'aiki.
Ka san komai ma'aiki, sirrin Allah da bayi, ba abin da aka rufe ma. Wannan maganar haka take.
Wajen kyawun halitta ka wuce Yusuf kafi bulki. Komai iya hasada ba abun kushe a jikin ma'aiki. Ku duba Abu Jahal da ya kalli irin kyawun ma'aiki, sai ya ce lallai Aminu komai Allah ya zuba ma.
Ka san komai ma'aiki.
Shi haka yake mai kyan zubi mai dara-daren idanu. Subgatin latahi ce sayyidul mursali na sannu sannu. To dan izzar buwayi ma'aiki ka wanke mun idanu. Ka yarda in ganka ko a cikin barci na ya ma'aiki.
Babin da aka rufe ma.
Tun da na yarda da kai to ka yarda da ni manya masoyi. Banda zaɓi sai kai, kullum ganin ka nake ta kwaɗayi. Ka tsarkake mun niyyata ya zam komai dan kai nake yi. Ka san ni duka inda na je da kai nake takama.
Ka san komai ma'aiki.
Rubutun Ubangiji ya rubuta babu wanda ya biya. Alfaharin kaliki ko ina da kai yake ta tutiya. Kai kaɗai ne duk a ƙaunar Allah yake ce maka ka iya. Baka taɓa kuskure ba balle a rubuta maka alhaki.
Ka san komai ma'aiki, sirrin Allah da bayi, ba abin da aka rufe ma. Wannan maganar haka take.
Gwani a tsangayar rabu tataccen masani da bai gudu. Kai da rabu kuke raha, kai kaɗai ka san yaran almaji. Duk abin da baka sani ba a bashi a halittun alwahid. Sannu wanda ilahu ke yi wa escort ba a yi maka gardama.
Ba abin da aka rufe ma.
Nan nake so zan tsaya, Faruk Adam ne ya muzambilu. Ni na sharifanka ne domin kyawun sunan ka kami. Ka yarda da ni ka so ni in dinga yi ma bege mu bajjalu. Sannan ka tsare ni kuskuren harshe da subuta ta baki.
Ka san komai ma'aiki.
To ilahu ka yo salati ga wanda ka yarda da duk nufinsa. Wanda ka ce dukkanin wani bawa to yana ƙasansa. Wanda baka so a ce bai iya ba a ƙaryata lamuransa. Wanda a kansa Rabbana na ji har aiko saƙon rabi kake.
Ka san komai ma'aiki, sirrin Allah da bayi, ba abin da aka rufe ma. Wannan maganar haka take.